Musulmi ya bautata wa Allah madaukin sarki ta hanyar karantarwar ƙwararren malami, babban jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Allah madaukin sarki ya turo domin ya karantar da al'umma wato ainihin hakikanin addini, ya nuna musu hanyar da za su bi zuwa ga Ubangijinsu. Wannan ita ce babbar manufa ta ainihin wato ita ƙungiyar karan kanta. Bisa wannan ne yasa wannan tunani na assasa wannan gidan rediyo ya zama cimma manufa ce ta da'awa da karantaswa. Wannan abun farin ciki ne ga dukkan musulmi a duk inda yake, ba a Najeriya kawai ba, ba a Afirka kawai ba, ba a Gabas ta Tsakiya kawai ba, duk inda wannan murya za ta isa abun farin ciki ne ga musulmai, domin wani shiri ne aka yi domin a ga yadda za su ƙara fahimtar addininsu. Gidan rediyo na Manara gidan rediyo ne na karantarwa, gidan rediyo ne na ilmantarwa, domin me? Gidan rediyo ne na da'awa, kamar yadda Allah madaukin sarki yake faɗa a cikin littafinsa: "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin." Allah madaukakin sarki ya ce babu wani wanda ya kyautata magana kamar wanda wato ya yi kira zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kira zuwa ga Allah madaukakin sarki shine ka kira al'umma domin ka haɗa su da ubangijinsu, ka kira al'umma domin ka nuna musu hanyar da za su bi su isa ga ubangijinsu, ka kira al'umma ka ɗora su akan hanyar da annabin da shi ubangijin ya turo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da al'umma, ya kuma jagoranci al'umma a bisa wannan turba. Allah madaukakin sarki ya ce babu wanda ya kyautata magana kamar wanda ya kira zuwa ga Allah.